Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fata na alkhairi. 'Yan uwa, yau mun zo muku da gagarumin sirri. Mun zo muku da gagarumin laƙani mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Masu neman haihuwa, albishirinku, wannan sirri naku ne. Duk namiji da yake neman haihuwa, to albishirinka, wannan sirri naka ne. Duk mace da take neman haihuwa, to albishirinki, wannan sirri naki ne. Duk wanda yake neman haihuwa amma kuma bai samu haihuwar ba, to insha Allahu in har ka yi amfani da wannan sirri, da izinin Allah za ka samu haihuwa. Idan ma mace ne ta yi amfani da wannan sirri, to da izinin Allah za ki samu haihuwa. Saboda wannan sirri ne na samun haihuwa, laƙani ne na samun haihuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Kuma shi wannan sirri, duk daɗewarki a gidan miji, in har kin yi amfani da wannan sirri, to da izinin Allah za ki samu haihuwa. Haka zalika namiji, ka auro matarka, komai daɗewar aurenka, in har ka yi amfani da wannan sirri, bi iznillahi ta'ala za ka samu haihuwa, insha Allahu ta'ala. Saboda wannan sirri, 'yan uwa da dama mun babbasu wannan sirri kuma ikon Allah sun sassamu haihuwa. Wasu yanzu hakan nan ma da 'ya'yansu. Shi ya sa muka ga ya kamata mu kawo wannan sirri ta wannan kafa, saboda 'yan uwa musulmai su ma su jarraba wannan sirri saboda su ma su samu haihuwa in Allah ya so ya yarda. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, duk namiji da yake da mata amma matarsa ba ta taɓa haihuwa ba, matar nasa ko ɓari ma ba ta taɓa yi ba, yana ta so dai matarsa ta haihu shi ma ya ga 'ya'yansa. To insha Allahu in har ka yi amfani da wannan sirri, bi iznillahi ta'ala za ka samu haihuwa, matarka za ta haihu, kai ma za ka ga 'ya'yanka da izinin Allah. Haka zalika ita ma mace, duk daɗewarki a gidan miji, ko shekara nawa kika kai, ko da kin kai shekara 10 a gidan miji, in dai yanzu haka kina ɗakin mijin, to insha Allahu in kika yi amfani da wannan sirri, to Allah zai baki juna biyu, za ki samu haihuwa, ke ma za ki haihu, za ki ga 'ya'yanki insha Allahu ta'ala. Haka zalika namiji, ko shekara nawa da yin aurenka, in dai kana tare da matar taka, to matan nan taka bi iznillahi ta'ala ko da aurenka ya kai shekara 10 da ita kuma ya zama ko ɓari ba ta taɓa yi ba, to bi iznillahi ta'ala in dai ka yi amfani da wannan sirri kamar yadda muka faɗa, ko kuma mace in dai kin yi amfani da shi kamar yadda muka faɗa, to bi iznillahi ta'ala idan mace ne kika yi amfani da wannan sirri, to bi iznillahi ta'ala sai dai ki ganki da juna biyu insha Allahu ta'ala. In ma namiji ne ya yi da niyyar Allah ya ba shi haihuwa, to bi iznillahi ta'ala sai dai ka ga matarka da juna biyu insha Allahu ta'ala. Shi wannan sirrin samun haihuwar, idan namiji ne yake so zai yi amfani da shi ko mace ne take so za ta yi amfani da shi, to da safe idan ƙarfe 9 na safe ya yi, to sai mace ko namiji sai mutum ya yi alwala. Ƙarfe 9 na safe sai mutum namiji ko mace sai mutum ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwalan nan, to sai ya zo sai ya yi sallar walaha raka'a takwas. Sallar walaha raka'a takwas. To bayan mutum ya yi sallama, mutum zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100.
To bayan mutum ya yi, sai ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi "Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab" sau uku. To idan namiji ne zai yi ko mace, sai mutum ya ƙudurce niyya: Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa ayatul lahumu anna hamalna dhurriyyatihim fil fulkil mashhun. Wa ayatul lahumu anna hamalna zurriyatihim fil fulkil mashhun. Allah, zan yi shi ne da niyyar, in namiji ne, Allah zan yi ne da niyyar Allah ka bani haihuwa, Allah ka ba wa matata juna biyu, Allah ka ba mu haihuwa da ni da matata. Haka mutum zai faɗa. In ma mace ne, to za ta ƙudurce niyya ne da niyyar Allah zan yi wuridin wa ayatul lahumu anna hamalna zurriyatihim fil fulkil mashhun da niyyar Allah da ni da mijina Allah ka ba mu haihuwa, Allah Ubangiji ka ba ni juna biyu, Allah ka ba ni haihuwa, Allah Ubangiji ka taimake ni ka ba ni juna biyu. To haka namiji zai faɗa, haka mace za ta faɗa. To ana yin wuridinsa ne 1500 tsawon kwana 13, 1500 tsawon kwana 13. To a rana ta 14 za a samo rago ko tinkiya, sai a yanka, sai a rabar wa mabukata sadakar wannan nama. To wallahi in dai haihuwa ne, da izinin Allah za a samu, 'yan uwa. Bisalam.